Wani marar lafiya a nan cikin dattawa, baban ɗaya daga cikin uwa, Allah ya masa rasuwa a nan tsallake asibitin Halal yanzu ɗin nan. Ɗansa ya aiko ya ce a taimaka mai da addu'a, yana bara albarka wannan masallaci da masu sallah, ya masa addu'a Allah ya sa ya tafi a sa'a, Allah ya ci kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa mu cika da imani. Wanda yake bin sallah, wannan yake tambaya, assalamu alaikum. Wanda yake bin sallah, idan liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya halatta ya tashi ya miƙe ya ci gaba da cikin sallarsa ko sai ya gama? Abin da ya fi al'ahsan wal aula, ka jira sai ya gama sallamominsa sai ka tashi ka cika sallah. Wasu suna da ɗabi'ar da ya yi sallama ɗaya kafin ya dawo ya ta biyun shi tuntuni ya miƙe. To kaga ai wanda kake bin sa ai bai sake ka ba tukunna. To wanda ya fi dacewa ka bari sai ya ida sallaman gaba ɗaya sai ka tashi ka cika ta sallah. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce, wani aiki ne yake kau da fushin Allah? Aikin da yake kau da fushin Allah shine sadaka. Was-sadaqatu tudfi'u ghadab ar-rabb, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka in kana zaton ko tsammanin Allah ya yi fushi da kai, to ka yawaita yin sadaka, ka yawaita yin sadaka. Sannan idan mutum aka ce to shikenan, wannan abin da ban gane ba abin da ya ok, ya ce in aka ce mutum wai ya taɓe, wannan yana nuna cewa zai kasance ba shi ba bauta ma Allah? A'a, in an ce wani ya taɓe ana nufin ya kauce, ya taɓe wa hanya, ya kauce wa hanya. Amma zai iya yana kauce kuma yana bautar Allah ai, yana kan zunubi, yana kan kuskure. Sannan yawan yin hailala la ilaha illallah, wacce fa'ida yake samarwa? Yawan yin istighfari wani irin rabo yake kawowa? Yin hailala ɗaya ne daga cikin zikirai kuma mafi falalar zikiri. Shi yana kawo kwanciyar hankali, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Istighfari kuma Allah ya yi magana akan falalarsa, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. To ga abin da yake kawo yawan istighfari, yursilus samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Zai ba ku ruwan sama mai albarka mai yawan gaske, zai ba ku ‘ya'ya, zai ba ku dukiya, zai ba ku arziki, yawan yin istighfari. Sannan kuma yakan kusantar da mutum daga Allah, ya zama Allah ya yafe masa laifuffukansa in yana yawan yin istighfari. Sannan yawan salatin annabi shi kuma wai wani irin dace ake samu a cikinsa? Allah sa duk kana yi. Yawan yin salatin annabi shi kuma zai sa ka zama kana kusa da annabi ranar tashin alkiyama. Duk wanda yake yawaita yin salati ya zai zama yana kusa da annabi. Wani ya ce as'aluka murafaqataka fil janna, ina son zama ina tare da kai ya manzo Allah gidan aljanna. Manzo Allah ya ce to ka yawaita yin sujada kuma ka yawaita ainihin wato yin sallah. Shi ma wannan yin sallah zai kusantar da mutum ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wanda suka fi kusanci zuwa ga annabi su ne aksarukum alayhi salatan, masu yawan salati da yawa. Kuma za ka samu ceton annabi. Shi salatin annabi akwai falala da yawa. Malam dan Allah a taya mu da addu'a, wata 'yar uwanmu ta ɓata yau wajen sati ba mu ganta ba. Allah ya bayyana ta, ya rabbi ka bayyana ta. Batan ɗan adam bai da daɗi, yana da ciwo, ba za ka san shi ba sai naka ya ɓata, ko ɗanka ko ƙaninka ko yayanka ko wani naka, ba daɗi. Ku taimaka masa da addu'a Allah ya bayyana 'yar uwar. Na ji ana cewa wai addu'a a gaban ɗakin Ka'aba ya fi addu'a a ko'ina karɓuwa. Malam menene gaskiyar magana? A'a, addu'a a ɗakin Ka'aba wurare ne da Allah yake gaggawan karɓan addu'ar bawa. Amma inda ya fi ko'ina karɓuwa lokacin da ka kafa goshinka a ƙasa, Wannan gurin ka kafa shi a ƙasa. Da haka yin addu'a bakin ɗakin Ka'aba ana karɓan addu'ar mutum, kamar yadda a sauran wurare ma ana karɓan addu'ar mutum. Kar ka manta an ce za ka karɓi addu'a ka sai ka cika sharadi ba. Kar ka je ka ciko jakarka da haram, kuɗin haram, kuɗin Allah ya isa, cutar mutane. Da ƙaton tumbinka ka tsaya gaban ɗakin Ka'aba wai kana addu'a wai Allah zai karɓa, bai zai karɓa ba. Bai zai karɓa ba. Ka kula fa, duk wanda yake so in yi addu'a ya karɓa to ya ƙoƙari ya kyautata hanyar neman abincinsa da abin da yake shigarwa cikin cikinsa. Kafin ka ɗaga hannunka, hadisi ya ce Allah yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannunsa ya rabbi ya rabbi ya sauke su, Allah bai karɓa addu'arsa ba. Mai cin halal a kiyaye. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, zan iya bin mamun da yake ciko sallarsa in bi shi sallah? Na zo masallaci na tara an idar da sallah sai ga mamu yana yi. Eh ƙwarai kuwa, ai kai a lokacin da kake bin sa ai shi kadai yake sallah ko? Can yana tare da liman, ai liman ya sake shi tun da ya sallama ko? To yanzu kuma sallar da yake cikawa ai shi kadai yake yi. Don haka ya halatta mutum ya bi masbuki sallah, ya halatta makararre ya bi masbuki, wanda wato makararre bi dan uwansa makararre sallah, wannan ya halatta. Wanda suka haramta ba su da hujja dalili ya ingantacciya. Tambaya ta biyu ya ce malam, mai sallar farilla zai iya bin mai sallar nafila rawatib? Kwarai kuwa zai iya bi, shi ma babu dalilin da ya hana mai farilla ya bi mai nafila, mai nafila ya bi mai farilla. Duk mun karanta anan ko mun yi bayani, ina jin bako ne kai ko kuma baka sauraron karatu da yawa, amma ya halatta duka ɓangarorin guda biyu. Ga annabi nan wani ya zo an idar da sallar farilla sallallahu alaihi wasallama, ya gan shi ya makara, manzo Allah cewa zai mai sadaka, sai wani ya ce gani, ya ce to tashi ku yi sallah. Shi ya zo yana yin farilla, dan uwansa ya zo yana bin sa. Shi fa wannan wanda aka cewa zai yi sadaka, ai ya ba annabi sallar farilla, an gama fa isha'i, dan uwansa ne ya zo a makare, wai da ya sallah shi shi kadai, dan a nuna maka illar mutum ya sallah shi kadai, illar hatta mutum ya zo masallacin ma ya sallah shi kadai annabi baya so, ballantana wanda zai zo ya zauna a gida shi kadai ya ta sallah. Annabi cewa zai taimaka masa ya bashi sadaka, ya kabbara, ko dai shi ya jaka ko kai ka ja shi. Yanzu a nan gurin kaga shi wanda yake yin sallarsa ai farilla yake, to wanda yake bin sa me yake yi? Nafila kenan. Ya halatta mai farilla ya bi mai nafila ya bi mai farilla. Jibrilu ba ya zo ya yi wa manzon Allah limanci ba kwana biyu, yayi asuba, yayi azhar, yayi la'asar, yayi magariba, yayi shayi, da zai nuna mai lokacin sallah kenan, hadisin Muwatta. Sannan ya sake dawowa ya masa. To a lokacin shi Jibrilu sallar farilla dole ce a kansa? Kaji inda Allah ya ce ya wajabta wa mala'ika sallah, kenan me a kansa? Nafila ce. Shi kuma annabi sallar da ya bi shi mece ce? Farilla ne. Ashe mai farilla zai iya zuwa ya bi mai nafila. Akwai dalilai da yawa akan haka. Wannan ya ce assalamu alaikum, tambaya ta ita ce shine wai akwai hadisin da yake nuni akan cewa duk wanda ya sallar wankan juma'a kar ya sake cin abinci sai ya idar da sallar juma'a? Wallahi dai ban san shi ba wannan, ban taba cin karo da shi ba. Tab. Kawai dai malaman fiqh suna cewa an so, mustahabbi ne, an so kana gama wankan juma'a ka tafi masallaci. Kuma yadda za ka gane ba haka bane, to akwai hadisin da ya ce in ka yi wankan juma'a ka zo masallaci aka zo ana ɗan raba abin alheri karkaci saboda ka yi wanka, ko aka baka ruwa za ka sha ba za ka sha ba, ko ka zo ka ɗan rabe wajen mai abinci ka ji kana jin yunwa saboda kurin ka yi wankan juma'a ba za ka ci abinci ba. Cewa suka yi an so ana gama wankan a yi sallah kawai a je masallaci. Yanzu ko kaga al'amura sun canja, zuruf. Wani zai fita ne tun da safe zai tafi kasuwa ya wankansa na juma'a, daga kasuwa ya bugo ya taho. Wani a ofis yake, yaushe za ka lazumta mutane? Wanda yake cikin unguwa, matan unguwa, yara ƙanana, wannan za a iya sa su yi wannan. Amma wanda yake shagalin neman abincinsa, kaga ai ba za ka ɗora mai abin da bai zai iya ba. Tambaya ta ƙarshe, da Allah ina da tambaya ne, ya ce wallahi yana cikin damuwa, yana so don Allah a bashi wani tasbihi wanda zai fitar da shi daga wannan damuwa. Ka rinka karanta la ilaha illallah al-azim al-halim La ilaha illallah rabbul arshil karim. Haka aka ce addu'ar da wanda yake cikin damuwa ka yawaita maimaita wannan. Sannan ƙari, duk wanda yake cikin damuwa, na gaya muku, rungumi Ƙur'ani izu 60 ka mai da shi abokin hirarka. Rungume shi, kaka sake shi, ku ta bugawa. Sihiri aka maka, tsafi aka maka, wani ne ya dame ka, riƙe Ƙur'ani kawai. Billahi azimu sai dai su ga kana yi. To amma shedan ne baya barin mu. Sai ga mutum yana cikin baƙin ciki da damuwa, ga Ƙur'ani izu 60 a gefe da shi kuma ya kasa bacci. Bari ka ga abun mamaki, kana ɗauko izu 60 ɗin nan a durowar ka ba, kana ta juyi a gadonka ba, da kayi alwala kana fara karanta sai ka ga gyangyaɗi ya fara da kuma kana birgima. Me yake kawo haka? Abu guda biyu ne. Yanzu zuciyar ta samu nutsuwa saboda karatun Ƙur'anin, tana so ta huta kai bacci. Abu na uku kuma, mutumin ne ya kewayo da ya barka ka karanta Alƙur'ani, wanda ya sa maka baccin ayi asara karatun Ƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.